Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insha Allahu rabbi zan fara koyar da futures trading wanda ake yi a cikin Binance. So mutane da yawa suna zan ana cewa ana trading a cikin Binance, so but amma ba su da ilimin da za su yi, so kuma ba su da wani wanda zai iya koya musu. So insha Allahu rabbi zan fara koyar da yadda ake futures trading a cikin Binance. So kamar yadda aka ga, kamar yadda ake forex trading, a shiga ayi buying ko ayi selling, shi ma ana yi a cikin Binance. So ana trading sosai, candlestick da komai da komai duk ana yin trading. So yanda tsarin yake shine akwai VIP group da na buɗe. So shi wannan VIP group ɗin, duk wanda ya shiga cikin wannan VIP group ɗin, akwai training na sati ɗaya wanda zan bayar. Idan na bada training na sati ɗaya, so kullum zan ringa turo signals. Kullum ya danganta, zan iya turo signal biyu, uku, huɗu, biyar, shida a rana. So but amma signals ne masu ƙarfi sosai. They are very, very solid. They are very, very legit. Signal ne masu matuƙar kyau sosai saboda ba wai da iya analysis ɗina ba ne. Ina samun analysis ne daga professional traders. So ni ma sai na ƙara da nawa analysis ɗin, sai na turo wannan signal ɗin. So yanzu sama da sati ɗaya kenan ina trading da shi wannan, ina trading da wannan signals ɗin nawa. So kuma Alhamdulillah na samu more than 100,000 a within 4 days. More than $100 a within 4 days. So Alhamdulillah dai gaskiya trading ɗin, in dai mutum zai ringa bi, zai ringa bin signals ɗina, so mutum zai samu alkhairi matuƙa da gaske. So shi sa dole sai na bada class na sati ɗaya tukuna zan fara turo signal, saboda idan ko na turo signal, idan mutum bai yi amfani da shi ba, zai zama na zai iya shiga loss. So yanda tsarin yake shine, idan mutum zai shiga wannan VIP group ɗin, zai yi subscription ne. Akwai subscription na sati ɗaya, akwai subscription na wata uku. Sorry, akwai subscription na wata ɗaya, akwai subscription na wata 3, akwai subscription na wata 6, akwai subscription na shekara ɗaya. So idan mutum yana so ya yi subscription na wata ɗaya, zai biya $20. Mutum zai biya $20. Shine adadin, in mutum yana so zan yi mai lissafi in naira sai na gaya masa. Idan kuma mutum yana so ya yi na wata 3, so mutum zai biya $50. So mutum zai biya $50 idan kana so ka yi na wata 3. So idan kuma kana so ka yi na wata 6, za ka biya $80. Idan kuma kana so ka yi na shekara ɗaya, za ka biya $100. So it depend duk yanayin adadin mutum yake so ya yi. So sai mutum ya yi magana. In na wata ɗaya kake so ka yi, sai na gaya maka kuɗinsa. In naira za ka biya, in dollars ne ta za ka turo mun ta USDT ne, in kuma naira za ka turo mun, sai na lissafa maka, sai na gaya maka, sai ka biya $20 in na wata ɗaya ne. In na wata uku ne $50. In na wata shida ne $80. In na shekara ɗaya ne $100. In sha Allahu zan yi bayani yanzu dalla dalla yanda tsare-tsaren shi wannan futures trading ɗin yake. Ta yadda idan mutum ya ji yana da interest, yana da ra'ayi, so zai iya shiga. Idan mutum yana so ya fara futures trading, dole sai kana da verified Binance account saboda a ciki za ka dinga yin trading ɗin. In sha Allahu zan yi ɗan takaitaccen bayani akan yadda ake shi wannan futures trading ɗin. So da idan mutum yana da interest zai iya biya, zai iya shiga VIP group. A cikin wannan VIP group ɗin zan ba da training na sati ɗaya kuma zan dinga turo signal kullum kullum in sha Allahu kamar yadda na faɗa. So da farko dai, idan za ka yi futures trading, dole sai kana da kuɗi a cikin futures. Kamar yadda aka sani, ana ajiye kuɗi a spot, ana ajiye kuɗi a funding, ana ajiye kuɗi a futures. So idan kana da kuɗi a spot, dole sai ka mai da su futures kafin ka dinga trading. Idan kana da kuɗi a funding, dole sai ka mai da su futures kafin ka fara trading. Alal misali, yanzu misali idan ba ka da kuɗi a Binance ɗinka sai ka shiga funding. Misali sai ka yi P2P. Idan ka yi P2P a cikin wannan funding ɗin, kuɗi zai hau kan funding ɗinka. So idan kuɗi ya hau kan funding ɗinka, dole sai ka mai da su a cikin futures. So Da farko dai, idan mutum yana so ya fara trading a cikin futures, abin da za ka yi shine, in ka shigo wajen da aka rubuta wannan futures ɗin kamar haka, kamar yadda kuke gani, gashi nan wajen. So duk wannan insha Allah duk zan yi bayani akan wa'annan su. Amma kafin nan dai, abu mafi muhimmanci shine, idan za ka yi futures trading, dole sai kana da wannan wajen da an rubuta $40 available balance. Dole sai kana da available balance a nan wajen na yin trading. A nan wajen dole sai kana da available balance. So idan ka tashi, sai kana da available balance na yin trading a cikin nan wajen. Idan baka da kuɗi a nan wajen, ba za ka iya yin futures trading ba. So yadda za ka yi ka kawo su nan, idan kana da kuɗi a funding ko a spot, za ka bi ka kawo su na waje. Idan za ka kawo su na waje, sai ka taɓa wajen da aka rubuta wannan kibiyar kamar haka. Idan ka shiga, to idan kuɗinka yana spot ne, kawai sai ka bar shi haka, gashi nan spot to funding. Idan kuma kuɗinka yana funding ne, spot to futures kai. Idan kuma kuɗinka yana funding ne, sai ka taɓa nan wajen da aka rubuta wannan spot ɗin, gashi nan wajen, sai ka taɓa wannan funding ɗin, gashi nan, kun ga kenan funding to spot. Kawai in ka taɓa wannan maximum ɗin, gashi nan wajen $32, ko in ka taɓa confirm directly, kuɗin za su shigo nan wajen. Za su shigo nan wajen da aka rubuta wannan available balance ɗin nan. So daga nan za ka iya fara trading. So ba ne bayani dalla dalla akan wa'annan. So da farko idan abin da ake nufi da wannan wajen da kuka gani nan ne crypto ɗin da ake trading da shi. Ma'ana a shi ne za ka zaɓi coin da za ka yi trading a shi. Misali, abin da ake nufi da wannan, gashi nan kamar da gani, wannan OXT USD shine ma'ana, kamar yadda na faɗa, shine crypto ɗin da mutum zai dinga trading ɗin a kansa. So misali, so idan mutum zai trading, in ka taɓa nan wajen OX ɗin nan, kamar yadda kuke gani, akwai perpetual, akwai quarterly. So idan ka taɓa shi kamar haka, misali, kun ga idan ka shigo, kun ga duk gasu nan kowanne a nan za ka yi selected ɗin adadin coin ɗin da za ka yi trading da shi. Kamar yadda na faɗa, na ce akwai perpetual, kamar yadda kuke gani, bara ku gani, akwai perpetual, akwai quarterly. Abin da ake nufi da perpetual shine, shi perpetual za ka iya yin trading ɗinsa ne ko da yaushe, ba shi da expiring time. Shi kuma wannan quarterly ɗin, abin da ake nufi da quarterly shine, akwai adadi, akwai lokacin da idan ya kai wannan trading ɗin zai expire. Za ka iya wannan adadin coins ɗin da za ka yi trading da shi lokacin zai yi expire. Kamar yadda gani wannan, kun ga wannan BTC USD ɗin na ƙarshe ɗin, na biyun ƙarshe ɗin nan, kun ga aka rubuta quarterly 12/29. Abin da ake nufi da 12/29 ɗin nan shine wannan particular trade ɗin nan zai expire 12, zai expire 29 of December, 12, 29 ga watan 12 na shi wannan shekarar. To abin da ake nufi kenan. Haka zalika shi ma wannan quarterly ɗin nan, shi ma zai expire 29 ga watan 12. To wannan trade ɗin, idan zaka yi trading ɗinsa, to sai ka dinga duba time. Inda zaka yi trading akan na quarterly ɗin nan, sai ka duba time, ka tabbatar cewa yana kan present time. Shi yasa normally ma kawai dai yawanci za ku ga perpetual ne ma ake trading ma, zai wahala ga ma an yi trading ma akan quarterly. So in ka tashi, in kai searching a nan wajen, za ka yi searching ɗin adadin coins ɗin da za ka yi trading. So wannan shine na farko. Na biyu, kamar yadda gani, wannan abin da ake nufi da cross shine, muna da cross, muna da isolated. Shi cross, abin da ake nufi da cross shine, kamar yadda gani, ba na shiga wajen yawa. Abin da ake nufi da cross shine, idan kana da kuɗi a cikin futures ɗinka kana trading, idan ka shiga trading, misali kana da dala 50, sai ka shiga trading da dala 20. Idan ka shiga trading dala 20, idan kuɗinka suka kusa ƙarewa, na dala 20 ɗin na trading ɗin ya kusa ƙarewa kuma trading ɗinka bai ɗauka ba, za su taɓa maka kaɗan daga cikin wannan a cikin dala 50 ɗin na cikin wannan futures ɗin. So shi a cross, idan trading ɗinka yana kan cross kenan, za a iya taɓa maka ɗaya da za ka iya taɓa maka kaɗan daga cikin kuɗinka wanda yake ba da ka shiga trading da shi ba. To shine ma'ana, misali idan trading ya kusa ɗauka kuma kuɗinka ya ɗan kusa ƙarewa, za su ɗan taɓa maka kaɗan daga cikin adadin kuɗin da baka shiga trading da shi ba, saboda wannan trading ɗin naka ya take profit ɗinka ya ɗauka. So idan kuma yana kan wannan isolated ɗin, kamar yadda gani haka, shi isolated babu ruwansa da wannan, kawai iyakaci kuɗin da ka shiga trading da shi, iya shi kawai za su taɓa. Iya wannan kuɗin da ka shiga trading da shi, iya shi kawai za su taɓa. Idan kuɗin suka ƙare, shi kenan, kawai zai zama da cewar ya yi liquidated. So shine bambanci akan tsakanin cross da isolated. So sai kuma bayani akan wannan 20x ɗin. Yauwa, shi wannan wajen 20x ɗin nan, abin da ake nufi da wannan 20x ɗin shine leverage kenan. Leverage akwai 20x, akwai 30, akwai mai 10x, akwai wanda za ka ga gaba ɗaya leverage ɗinsa ma 10x ne, akwai wanda za ka ga leverage ɗinsa yana kaiwa 75. So ya danganta.
A cikin signal ɗin da zan turo, zan faɗa, zan iya cewa 20x ko kuma na ce 10x, ko kuma kai da kanka insha Allah zan a cikin VIP training zan faɗi adadin kuɗinka. Idan kuɗinka misali kaza ne, zaka shiga da leverage kaza. Idan kuɗin kaza ne, zaka shiga da leverage kaza, insha Allahu rabbi. So misali wannan kuma ga buy, ga sell. So amma a futures trading ba a cewa, ba zan ce muku buy ba, ba zan ce sell ba. Abin da ake faɗa shine zan ce long ko kuma na ce short. Idan na ce long, ina nufin buy kenan. Idan na ce short, ina nufin sell kenan. So ya kamata a riƙe wannan. Zan iya cewa misali short OXT USD, ina nufin cewar sell OXT USD, ko kuma na ce long OXT USD, ina nufin ma'ana kai buy ɗin OXT USD. So shine a yanayin yanda tsarin yake. Zan turo signal, ba zan ce buy OXT USD ba, ba zan ce sell OXT USD ba, sai dai na ce long OXT USD ko kuma na ce short OXT USD. So insha Allah wannan kuma abin da ake nufi da market, ga market, in ka taɓa wajen market ɗin nan akwai market, akwai limit. Duk wannan abubuwan duk sai a cikin VIP training zan yi bayanin su, da yadda ake saita stop loss, da yadda ake saita take profit, insha Allah. So amma yanzu bara na ɗauko ba na ɗan yi bayanin yadda ake apply ɗin signal. Misali idan za ka yi apply ɗin signal, misali idan na turo, zan iya turo signal kamar haka, kamar yadda nake turo signal ɗina na VIP group. Idan zan turo su, zan turo su kamar haka misali. Yauwa, so misali idan zan turo signal, zan iya turo signal kamar haka. Kun ga wannan signal ɗin ga ta nan, kun ga gashi nan VIP signal short YGG USD. Kun ga inda nake faɗa, leverage kuma na ce isolated 20x. So take profit 0.2510, stop loss 0.2690. So haka zan dinga turo signal. Yadda za ka yi shine idan na ce, tunda na ce short YGG USD, to kun ga na farko ka san cewar wannan coins ɗin da za ka yi trading da shi, wanda za a yi trading a kansa shine YGG USD. Kuma abin da nake nufi da short, ina nufin kenan sell, sell. So kawai da zarar ka ga irin wannan signal ɗin, in kai minimizing kawai haka, in na turo ta sai ka shiga haka. In ka shiga, sai ka fara taɓa wajen da aka rubuta wannan OXT ɗin, kamar misali kamar haka, sai ka taɓa search, sai ka taɓa, sai ka rubuta YGG. Kun ga gashi nan ya fito, sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi, to me nace? Nace short, ma'ana ina nufin a selling kenan mutum zai yi. So kaga in ka tashi sai ka taɓa sell, gashi nan wajen yana kan sell. In yana kan buy misali kamar haka, sai ka dawo da shi kan sell. So kun ga kar ku manta na ce menene isolated. In ka taɓa wannan wajen kamar haka, sai ka mai da shi isolated, gashi nan wajen ko. So kun ga zai koma isolated. Wajen kuma da wannan wajen nan kuma da na rubuta leverage, na rubuta 20x, shi ma in ba 20x ba ne, sai ka shiga ka mai da shi 20x. Nan wajen sai ka mai da shi isolated. So it depends, zan iya cewa 10x, zan iya cewa 20x, so duk a ciki. So take profit kuma ga inda ake stop loss, take profit. Nan wajen da aka rubuta take, inda aka rubuta take profit, kawai sai ka taɓa shi kamar haka. In ka taɓa shi kamar haka, sai ka rubuta misali me take profit ɗin 0.2510, gashi 0.2510 shine take profit. Anan ake sa take profit, nan kuma anan ake sa stop loss, gashi kamar haka. Shi kuma stop loss 0.2690, gashi 0.2690. So gashi nan wajen. So kawai gashi, kawai sai ka taɓa sell. Kun gani gashi nan sell shine short. Gashi nan wajen ko sell ko short. So gashi nan wajen kawai sai ka taɓa, kana taɓa shi directly zai shiga ya fara maka trading. Idan na bada signal, idan ka shiga ka saita take profit ɗinka da stop loss ɗinka, shikenan kawai zaka dinga kula da trading ɗinka. In ribar ka ta isa haka, zaka iya ɗauka. In kuma zaka jira take profit ɗinka ya hitting, zaka iya jira take profit ɗinka zai yi hitting directly insha Allahu. So shine bayani. Idan kuma misali idan kuma signal ɗin kamar haka ce, misali ga wata signal ɗin ita kuma wannan signal ɗin na ce short OXY USD. Kun gan shi? OXY USD misali. Ina zuwa. Sorry, wajen nan OXT nake so na sa, OXT USD nake so na saka. So kawai misali OXT USD misali, gashi nan ka shiga haka, in ka taɓa, sorry, in ka taɓa search OXT USD, gashi nan ya fito. So in ka shiga shi ma in na faɗa na ce isolated, in ka taɓa nan wajen cross ɗin nan kamar haka, sai ka mai da shi wannan isolated ɗin kamar haka, sai ka taɓa confirm. So directly za ku ga yayi. So gashi misali sai ka shige shi a haka. So gashi nan wajen bayan ka yi Bayan ka gama ka shiga, so kawai directly sai ka shigo nan wajen 20x ɗin. In yana 10x sai ka saka, in yana 20x sai ka saka, sai ka zo wajen nan ka seta take profit, ka seta stop loss. Shikenan, kawai sai ka taɓa wannan sell ɗin. Idan na ce short, sai ka taɓa sell. In na ce long, sai ka bar shi a long. So haka da shine yanayin yanda tsarin signal ɗin yake. Insha Allah a cikin VIP group duk mutum zai fahimta, duk zan yi bayani dalla insha Allah a cikin VIP group a training ɗin, insha Allah. So kamar yadda kuke gani, wannan shine trading ɗin da na yi. Idan ka tashi, in ka zaka duba position ɗinka, gashi nan. In ka zo ƙasa ɗin nan, kun gani, na sa trading guda bakwai. Kun gan su nan, gashi nan wajen misali. Gashi nan wannan yanzu yanzu na shiga wannan trading ɗin, duk ga su nan yanayin da suke tafiya. So 0.3, 0.2. So wa'annan kuma a nan wajen, sorry, nan wajen kuma in ka shiga nan wajen misali, nan kuma shine trading ɗin da na yi. In ka shiga wajen order history ɗin nan, wa'annan su ne trading ɗin da na yi. Ga su nan duk kowanne field, kowanne duk ga su nan wajen, ga yanayin adadin profit ɗin da na samu. So shi, so insha Allahu dai ba shi da wani wahala. In dai mutum ya shiga VIP group na ba da training na sati ɗaya, insha Allah zan fara turo signal kullum. Zan iya turo a rana, zan iya turo guda biyar, shida, it depend da yanayin signals ɗin a ranar ko kuma depend da yanayin kasuwar ranar. So insha Allah wannan shine bayani. Duk wanda yake da interest sai ya yi magana insha Allah. So Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a.